إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa mu a wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin babu tayammum, babin da yake magana akan taimama. Taimama asalin ta shari'a ta shar'anta man yin taimama, amma a yaushe zaka yin taimama? Idan baka samu ruwa ba, arwallar ta kama ka ba ruwa a kusanka, ka nemi ruwa baka samu ba, ko janaba ta kama mutum ya nemi ruwa bai samu ruwan ba, to sai ya koma ga yin taimama. Wannan shari'a ta shar'anta muna. Akwai aya suktum akan haka, akwai hadisai ga sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin taimama. A wannan babin mala ya kawo mana hadisi guda 10, wadda 12, guda 12 wadda suke bayani akan taimama. Satin da ya gabata mun wuce akan hadisin da yake bayani akan cewa akan me ya dace a yi taimama. Sai hadisin ya bayyana wa cewa ƙasa da danginta wadda suke kama da ita, kowane nau'i na ƙasa kenan. Ƙasa ma nau'i nau'i ne, akwai wadda za ka ɗauka ba ƙura ma sam-sam a cikin ta, yashi ne misali, ƙasa ta sahara kenan, ita ma ya dace ke taimama kanta, tunda Allah subhanahu ta'ala ya amfani da turab ana nihi gaba ɗayansa, ya halatta ke taimama. To wannan hadisi wanda yau za mu tashi a kansa, hadisi na huɗu a cikin babin taimama, zai muna bayani akan mi shi ma da ke ce bayanu kayfiyyati tayammum. Hadisi na huɗu na cikin babin taimama zai nuna ma cewa ake taimama, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ke taimama, kayfiyatu tayammum kenan, ya ake yin ta, ya ake yin taimama. A cikin kuma wannan hadisi annahu la farqa bayna al-hadath al-akbar wal asghar, taimama ta shahi arwalla da wankan janaba gabaɗi da janaba gabaɗi, ta ɗauka kambacin su kenan. Taimama baka samu ruwan yin arwalla ba, bayan ka bincika ka bincika baka samu ba, sai ka goma kai ga taimama. Janaba ce ta kama mutum, Allah subhanahu ta'ala yake ce maka koma ke taimama. Wa in kuntum junuban fatta'a, ba shi ba, ba wannan aya ba. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa, aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Aw lamastum nisaa, ko kun yi jima'i da mata misali, ba ku samu ruwa ba, kenan janaba ta hau akanka, ta kama ka, me za ka yi ba ruwa a kusa? Ka koma ga yin taimama. To wannan hadisi zai bayyana wani ake yin taimama, kayfiyatu tayammum, kuma cewa ba bambanci tsakanin mi arwallan da wankan janaba, duk taimama ake musu, duk ɗaya ne. Wankan janaba ya kama mutum, me zai ba ruwa? Taimama zai. Arwalla ta kama mutum zai sallah, me zai yi ba ruwa? Taimama zai. To shine shi ba bambanci tsakaninsu, iri ɗaya ce kuma taimama. To wannan shine hadisi zai bayyana, wannan hadisi na Ammar bin Yasir. Sai ce wa an Ammar bin Yasir radiyallahu anhu قال بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة فأجنبت فلم أجد الماء.
فتمرغت في الصعيد كما تمرغ الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له، فقال: إنما كان يكفيك أن تقول بيديك هكذا، ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة، ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. متفق عليه، واللفظ لمسلم. وفي رواية البخاري: وضرب بكفيه الأرض ونفخ فيهما، ثم مسح بهما وجهه وكفيه. Wannan suna hadisai guda biyun nan ko guda ɗaya, amma lafazin guda biyu ne. Akwai lafazi na Muslim, akwai lafazi na Bukhari, suke bayani akan kaifiyatu tayammum, ya ake taimama. Wannan hadisin Ammar bin Yasir ya rawaito to mana shi. Mala yana bayani, takaitaccen bayani akan sahabi idan bai bayani akan sa ba. To waye Ammar bin Yasir? Ammar bin Yasir bin Amir al-Ansi, Abu al-Yaqzan, maula Bani Makhzum. Asalin shi bawa ne aka intar da shi. Da an ce maula, to bawa wanda aka intar da shi, shi ake cewa maula. Duk da cewa maula a cikin Larabci suna da ma'ana, yana da ma'ana kala kala. Akwai maula masoyi ko majibanci al'amari. Allahu maulana la maula la wala maula lakum. Ai Allah subhanahu wa ta'ala shine majibanci al'amarin mu. Idan aka danganta maula zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ana nihi majibanci al'amari. Wani bi yana ɗauka ma'anan mai gida misali, amma majibanci al'amari ma shi ma ana ce mishi maula. Masoyi shi ma ana ce mishi maula. Man kuntu maulahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu. Hadisin mu ne wannan, ya inganta a cikin Sahih Bukhari, a cikin littafan mu na sunna. Ba hadisi na Shi'a ba, hadisi namu ne suka ɗauka shi suke kafa hujja da wannan hadisi kuma akan mu. Man kuntu maulahu, duk wanda na kasance a wajen shi masoyi, to ya kasance Aliyu shi ma masoyinsa, ya so Ali. Duk wanda yake so na kenan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya so Aliyu bin Abi Talib, ya mutunta Aliyu bin Abi Talib. To ta wannan hanya ne 'yan Shi'a suka samu cewa ai Aliyu maula, ai shine shugaba. Suka fassara maula da shugabanci, majibanci al'amari kenan. Kenan bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai zama shugaba, kuma ba haka ba ne sam. Annabi ke nihi, masoyi ke nihi. To maula yana iya kasance masoyi. To a nan maula ya ɗauka ma'anan mi? Bawa ne wanda aka intar da shi, ya Ammar bin Yasir, bawa ne ba wace kabila wanda ake cewa Banu Makhzum. Jahiliya ba su rabuwa da bauta. Shi bauta a cikin Musulunci, kafiri ne ake bautar da shi, ba na zalunci ba. Na zalunci kawai ka yi ƙarfin mutum kawai shi kenan sai ya zama maka bawa. Ka same shi bai da gata, bai da kowa, bai da ƴan uwa, shi kenan ku sa shi a gaba, shi zai muku aiki, to ya zama bawan ku. Wannan bawa na zalunci, ba bawa bai na asali. Amma bawa na asali shine kafirin da za a kama shi a hilin daga. Kafiri idan ya shiga hannun musulmi sai ya zama bawa. Daga ba idan ya musulunta sai a intar da shi, lokacin sa a sunan tashi maula. To shi ma Ammar bin Yasir maula ne na Bani Makhzum. Aslama qadiman, ya musulunta tun Makka ya musulunta. Ammar bin Yasir tun lokacin ake musulunta a Makka, ai iman da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta tare da wanda suka musulunta. Huwa wa abuhu wa ummuhu, gaba ɗayansu da babansa da uwarsa gaba ɗaya sun musulunta, sun yi imani da Annabi tun lokacin. Wa azzabahum al-mushrikun, suna cikin wadda mushrikai suka sa su gaba suka musu azaba, kamar su Bilal, kamar Bilal ana musu azaba saboda su bar musulunci a Makka. Lokacin ba ƙarfi musulunci, lokacin bai da gata, ba ƙarfi lokacin, ba abun da za a yi da kafirai, Annabi ba yanda zai da su. Idan yaƙi ne sun ƙarfin musulmi, ba a iya taɓa su. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a Makka lokacin da suna ganin waɗannan mutanen ana musu azaba, amma ba su isa su yi magana ba saboda raunin musulunci lokacin ba ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya ɗaga hannu yayi addu'a, azaba ya sauka akan wannan kafirin gaba ɗaya, azabtar da su, amma bai haka ba, ya ƙyale su, ana ta azaba da su, ana musu azaba, ana ta musu azaba. Kaga nan musulmi yanzu sun shiga cikin wani hali cewa kafirai suna musguna musu, to ba wani matsala ba ce ba.
Ƙarin daraja ne wajen Allah subhanahu ta'ala, matsayinsu ne ke ƙaruwa a wajen Allah subhanahu ta'ala. Wannan an yi shi dama kafin haka, duniya dama haka tattaso tun asalinta. Ka tuna da qissat ashabul ukhdud, qissa na ashabul ukhdud, qutla ashabul ukhdud. Me yasa Allah subhanahu ta'ala ya la'anci ashabul ukhdud? Rami suke su kunna wuta a ciki, su cinna wuta a cikin rami, su kawo musulmai da suka yi imani da Allah subhanahu ta'ala su riƙa zubar da su a ciki. Su kuma suna zamne, wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina mi shuhud, ko suna zamne suna gani ana ma musulmi azaba. To wannan tun asalin haka aka tashi. To idan ba ƙari ba yanda za a yi da su, sai kafirai su yi abun da suka so. Allah subhanahu ta'ala shine ya kaddara haka ya kasance. To wannan ma Ammar bin Yasir yana daga cikin wanda aka musu azaba a Makka. Ma da yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yamuru bihim wa hum yu'azzabun fi Makkah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wani bi ma yana wuce akan su Ammar da baban shi da uwar tashi misali, ana musu azaba a Makka, ya wuce ta wajen yana gani ana musu azaba. Me yake cewa? Ya ce ma musulmi su te su yi su kare kawunansu, su cece wa'annan mutane lokacin ba ƙarfi. Amma akwai Abubakar Siddiq a lokacin, akwai su Usman bin Affan a lokacin, su ma suna ɗan ƙarfin su, amma ba su kai kafirai ƙarfin ba. Amma ba a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ce ma wani musulmi ka je ka kashe Abu Jahal a ɓoye haka, ka ɓoye ka je ka yanka shi saboda yana ma musulmin na azaba, bai ce haka ba. Kaga wannan ba musulunci ba ne ba, abinda yanzu ake yi na zahin kai misali. Annabi yana gani ana musu azaba, me yake ce da su? Sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakum aljannata. Ku yi hankuri, yake ce musu, ya ku dangin Yasir, Ammar kenan da baban shi da uwar shi, fa inna maw'idakum, makomar ta ku ita ce mi? Aljanna. Kenan hankuri yana kai mutum gidan aljanna. Na'am, hankuri idan mutum ya hankuri akan azaba, akan musiba, to sanadiyyan nan kawai na hankurinsa akan musiba zai kasance ƙarshen shi makomar tashi aljanna. Ga macen na wadda ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce inni asra'u, ni wannan abun falfadiyan nan tana samu na borin jaki kenan, kamar addu'a in rabu da wannan abun. Annabi yake ce mata? Yawwa, isbiri wa lakil janna, isbiri in shi'ti wa lakil jannata, jannatu afwan. Ki yi hankuri idan kin so, amma aljanna ce ita ce makomar ta akan wannan musibar da ya same ta. Bai ce mata wani abu ba, kawai ki yi hankuri akan wannan cutan da ya same ki, amma makomar ta ki ita ce mi? Aljanna. Kaga hankuri yana kai mutum gidan aljanna. Dan shi nan gace sabar ne ya ala yasu, ku ta yin hankuri, ku ci gaba da yin hankuri. Kenan hankuri ake yi, duk musibar da ta samu musulmi, musulmi ya iya yin hankuri akan ta. Ba zahin kai ba ne za a yi, zahin kai bai kai mu ko ina, sai dai kawo mana cikas. Sai yake cewa qad shaida ma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ghazwat kulliha, ya ta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuna gaba ɗaya wanda aka yi tare da shi aka yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ammar bin Yasir. Wa an Ali qala jaa Ammar yasta'zinu ala an-nabi. An karɓo hadisi daga Ali bin Abi Talib yake cewa Ammar ya zo yana tambayan izini cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi izini ya tayi jihadi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iznu lahu, ku ƙyale shi tayi jihadi, marhaban bit tayyib al mutayyib. Dan wannan kalma ma da ya kawo wannan hadisin ba ma dan jihadin ba, bit tayyib al mutayyib, ku bashi izini ya tayi, marhaba, muna maraba da wannan mutum mai tsarki kenan, abun tsarkakewa, al mutayyib, mutumin kirki kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi ta wannan hanya, yabo ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Ammar bin Yasir, ya sunanta mishi mi? At-tayyib al-mutayyib. Sai ji wal hadith an Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Ammar taqtuluhu al-fi'atu al-baghiya. Hadisai sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Ammar wannan ƙarshen sa wa zai kashe shi? Fi'atul baghiya, wa'ansu ɓangare ne wanda suka yi ta'addanci akan wani ɓangare, su za su kashe shi. Kama a ce an ta'adda su za su kashe shi misali. Idan aka ce an ta'adda ana nihimi wadda ba su da gaskiya a cikin mi, a cikin idan ma yaƙi ya faru, wadda ba su da gaskiya, wadda su za su jawo yaƙin. To Ammar bin Yasir taqtulu fi'atul baghiya, an samu wani daga cikin ɓangaren Muawiya radiyallahu anhu shi ya kashe Ammar. Waqa'at as-Siffin.
Lokacin da aka yi yaƙin Siffin tsakanin Aisha, yaƙin da ya faru tsakanin Aisha radiyallahu anha da ɓangaren wa Muawiya, Aliyu, afwan, Muawiya ɓangaren Aisha yake, ɓangare da Aliyu bin Abi Talib shi ma wani ɓangare daban. Yaƙi sai ya abku tsakaninsu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kaddara wannan yaƙi tsakaninsu. To a lokacin aka kashe Ammar bin Yasir sanata 37, shekara ta 37 ta hijira, radiyallahu anhu. Wannan shine Ammar a takeice. Shi ya rawaito mana wannan hadisin. Mun karanta nassi hadisi, za mu karanta fasarar shi kuma mu zo akan riwaya ta Muslim da Bukhari kan sababin hadisin. Qala ba'asani Ammar, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'asani, ya aika ni fi hajatin, a cikin wace biyan buƙata haka, in je in mai wani abu, wani aiki. Fa ajnabtu, kun ga nan ga bai bayyana haja ba, saboda tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su a bayyana ta, ba dole sai an bayyana a san ko mece ce wannan abu ba, miye wannan abun. Shi dai ce fi hajatin, a cikin wace buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi tare da waɗansu runduna, amma shi kuma an tura shi saboda wani abu, saboda wace haja, wace buƙata. To wannan buƙata ba a fayyace ta ba. Amma Ammar ya ce a lokacin fa ajnabtu, sai janaba ta kama ni. Falam ajid ma'a, ban samu ruwa ba yi wankan janaba ko. Sai ya fa tamanraqtu fi as-sa'idi kama tamanru dabatu, sai na je na jujjuya, ban samu ruwan ba in wankan janaba ko. Na je na kwanta a cikin ƙasan nan, na birkice haka. Me za a ce mai? Ha? Birgima, yawwa, birgima. To birgida ko birgima a cikin ƙasa, sai ne birgima a cikin ƙasa kamar yadda dai dabba take, kamar yadda jaki yake, kamar yadda jaki yake jujjuya a cikin ƙasan nan, haka ne. Ijtihadi ne shi, ya gan cewa ba ruwa, to ya zai bari ya yi birgima a cikin ƙasan nan, ta yiwu ya samu ya sallah. Lokacin sallah ne yi. Summa ataitu nabi, za mu karanta wannan hadisi a lafazin. Summa ataitu nabiyya, a haka sai na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakartu zalika lahu, sai na faɗi mishi abin da ya same ni. Fa qala inna ma kana yakfika an taqula bi yadika hakaza, ya ishe ka ya Ammar inda kai nuni da hannunka, ya nuna mishi da hannu kama hannayenka haka, tafin hannayenka hakaza hakaza, ya nuna cikin. Summa daraba bi yadihi al-ard, sai ya buga da hannayensa, tafin hannayensa, sai ya taba ƙasa haka ko, darbatan wahida, bugu so nawa? So ɗaya. A cikin hadisi Ammar na Muslim da Bukhari, bugu ɗaya zo, ba biyu ba, ba uku ba. Za mu karanta wannan abu a can gaba. Bugu ɗayan da ita ta tabbata, bugu ɗaya kawai ya ishe ka da kayan haka. Ya koya mishi mi kaifiyatu tayammum, yanda ake taimama. Bugu ɗaya za ka yi da tafin hannayenka, biyadaihi, da tafin hannaye ake ni, suna hannaye. Dan Larabawa idan suka ce yadun, tafin hannu suke ne, ba sa nuhi gaba ɗayan hannu. Idan suna nihi gaba ɗayan hannu, sai sun kawo wani abu a ciki. Wa aydiyakum ilal marafiq, hannaye zuwa ga ƙugu, guwa hannu ake cewa, guwa hannu, ilal marafiq kenan. Amma idan aka ce yad kawai, ita kaɗai aka amfani da ita, tafin hannaye kawai ake, tafin hannun. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce was-sariqatu was-sariqa, haka ne, faqta'u aydiyahuma, aydiyahuma aka ce faqta'u aydiyahum. To ina za a yanke idan kama barawo misali ya sata? Ina za a yanke hannun gaba ɗaya? Za a ɓalle ta daga nan ga ita ce hannun. To kun ga wannan ita za a ɓalle mishi kenan. Dai shi malamai suka ce idan aka ce hannu ana nihin ita tafin hannun kawai kenan, ban da wannan. Sai summa daraba biyadayhi, ya buga tafin hannayensa, ya buga ƙasa, darbatan wahida, bugu guda ɗaya. Summa masaha shimala ala al-yamin, da ya buga a nan wannan hadisin, summa masaha shimala ala al-yamin, sai shaha hannun hagun nan ko tafin hannun na hagun, ala al-yamin, akan mi na dama, haka ya shaha. Wacce riwayatin sun za su bayyana, sai ya haka za su bayyana wannan gaba shi. Wa zahir kaffaihi, da zahirin kaffaihi, da ya buga, da ya sha haka, da ya haka, ya haɗa wannan ita ta hagun ko ala yamini, sai ya haɗa ya sha su haka.
Wa zahir kaffai, da kuma zahirin kaffai,
Eh, bayan.
Bayan tafin hannayensa sai ya sha su. Haka hadisi ya nuna. Wa wajhahu, kuma sai ya sha mi fuskarsa. Za mu tattauna akan cewa da wa ake fara, da hannaye, tafin hannaye ake fara ko da fuska ake fara a cikin mas'ala ne. Yace wa fi riwayatin muttafaqun alayh wa lafz Muslim. Yace wa fi riwayat al-Bukhari wa daraba bi kaffayhi al-ardh, ya buga kasa ne da mi tafin hannayensa, wa nafakha fi. Kun ga nan ga ko nafakha, ya busa ko malamai suka ce saboda kasan da zai rataya akan hannu, tafin hannaye, dan shi ne kakkaɓe wannan kasan, dan shi ya busa. Za mu sa kansa shi. Summa mas'a bihi ma wajhahu. Kun ga riwayat Bukhari, summa wajha bihi ma wajhahu, sai ya sha fuskarsa. Can ga ruwa ta Musulmi ta ce ta fara da tafin hannayensa.
Sannan ya
Eh, nan kuma summa mas'a bihi ma wajhahu, ya wanki, ya shahidi fuskarsa da ni kuma sai shi kafai da hannaye, da tafin hannayensa. Za mu karanta wancan ruwaya na asalin hadisi, sai mu za akan wannan mas'ala ka a manta. Yake cewa faqad akhrajahu Bukhari fi kitab tayammum. Bukhari, Muhammad bin Isma'il al-Bukhari, ya rasu ne shekara ta 258 na hijira kenan. Shi ya rawaito a cikin littafinsa, yake cewa wa Muslim min tariq al-A'mash an Shaqiq bin Salima qala kuntu jalisan, wannan shi ya sabab, kuntu jalisan ma'a Abdullah ibn Mas'ud. Shaqiq bin Salima yake cewa na kasance ina zaune tare da Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu wa Abi Musa al-Ash'ari. Wannan ruwa ta Muslim ce da Abi Musa. Fa qala Abu Musa, Abu Musa yake cewa ya Aba Abdurrahman, yake tambayan Abdullah bin Mas'ud, tambayan shi zai tambaya ce yake da sai ma Abdullah bin Mas'ud tambaya: ara'aita law anna rajulan ajnaba falam yajid al-ma'a shahran, kayfa yasna'u bis-salat? Shin ba ni labari, ka faɗi min me hukuncin mutum da zai janaba za ta same shi, janaba za ta kama shi, falam yajid ma, ya zauna tsayin wata ɗaya bai samu ruwa ba, kayfa yasna'u bis-salat, ya zai sallah? Tambaya ce ma ya ma Abdullah bin Mas'ud.
Na'am.
Na'am.
Eh.
Eh, aka ma tambaya. Wa mai wannan tambaya?
Abu Musa.
Abu Musa ya mishi al-Ash'ari, shi ya mai wannan tambaya. Fa qala Abdullah bin Mas'ud, sai ya ce la yatayammam wa in lam yajid ma'a shahran, ba zai taimama ba ko da ya zauna tsayi wata guda yana sai ya nemi ruwa ke. Shi nufinsa sai ka nemi ruwa dole, ba zai ka taimama. A lokacin wannan hukunci shi ya sani, shi ne Abdullahi bin Mas'ud.
Na'am.
Abun da ya sani ya hukunci. Na'am. Wa qala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce shi fa kayfa bi hadhihi al-aya, to ya zaka da wannan aya ta suratul Maida, falam yajidu ma'an falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban, idan ba ku samu ruwa bai za ku koma zuwa ga taimama. To ya zaka da wannan aya? In ji Abu Musa zuwa ga Abdullah bin Mas'ud. Fa qala Abdullah bin Mas'ud: لو رخص لهم في هذه الآية لأوشك إذا برد عليهم الماء أن يتيمموا بالصعيد. Inda yau za a ba su sauƙi, a ba mutane, a kawo mutane sauƙi ƙarƙashin wannan aya, to zai kasance ko da ruwa ya sanyi za su koma ga taimako. An gane sanyi?
Na'am, eh.
Shi fahimta tashi ke.
Eh, haka ne, eh.
Inda ruwa zai sanyi, ba sanyi ma wancan sanyin ba.
Eh, da sauƙi.
Eh, don su neman sauƙi kawai sai su koma ga taimako. To dan shi tana ya Abdullah bin Mas'ud ya sananta Allah a'lam.
Na'am.
فقال أبو موسى لعبد الله، sai Abu Musa sai jama'a Abdullah bin Mas'ud sai kamishi wannan hadisi na Ammar bin Yasir wanda ya karanta: ألم تسمع قول عمار بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي ya aike ni a cikin wannan har zuwa ƙarshe. Wannan ruwaya ta Ammar ta Muslim.
Na'am.
Wa amma ruwayat Bukhari faqad akhraja fi bab at-tayammum hal yunfakhu fihi ma, shin idan zaka taimama zaka busa hannayen, من طريق سعيد بن عبد الرحمن بن أبزة عن أبيه قال جاء رجل إلى عمر بن الخطاب، wani mutum ya zo wajen Umar bin Khattab فقال إني أجنبت فلم أصب الماء. Janaba ta same ni, ta kama ni, janaba ta kama ni, amma ban da ruwa kuma. Gani nan da janaba amma ban samu ruwa ba. Fa qala Ammar bin Yasir, lokacin Ammar bin Yasir yana zaune, yake ce ma Umar: amma tazkur anna kunna fi safar? Shin baka tuno ba lokacin da muna cikin bulaguro wani da kai, ana wa anta? Fa amma anta falam tusalli. Kenan ana nihimi janaba ta same mu. Tambaya aka ma Umar ko ba tambaya ba ce? Tambaya ta ke mishi ko? Na'am, inni ajnabtu falam usib ma. Janaba ta same ni amma dai ban samu ruwa ba in wankan janaba. Sai Ammar yana kusa, sai ya ce ka tuno ya ke Umar, sai tuna mishi, ya tunatar da shi lokacin ma ke cikin halin bulaguro ni da kai, amma kai baka yi sallah ba. Janaba ta same kai Umar baka yi sallah ba. Wa amma ana fatama'aktu fa sallaitu. Ni na wannan birgima a cikin ƙasa sai na yi sallah. Fa zakartu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo sai na faɗi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam: kana yakfika hakaza. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu yadda zai.
Na'am.
Fa daraba nabi sallallahu alaihi wasallam bi kaffayhi al-ard wa nafakha fihima. ثم مسح بهما وجهه وكفيه. هذا لفظ البخاري. وفي مسلم: إنما كان يكفيك أن تضرب بيديك الأرض ثم تنفخ ثم تمسح بهما وجهك وكفيك. Yanda dai muka karanta wancan hadisi da ya gabata.
Na'am.
Wannan shine asalin hadisi. Za mu zo akan masail, fa'idodin hadisai guda biyu ne ko lafazin guda biyu ne. Hadisi guda biyu ne amma lafazin guda biyu, guda ɗaya ne kai. Hadisi ɗaya na Ammar bin Yasir, lafazin da sun sha bamban. Akwai na Bukhari, akwai na Muslim. الحديث يدل على جواز التيمم من الجنابة. Wannan hadisi ya baka cewa ya halatta mutum ya yi taimama saboda idan janaba ta same shi. Amma a yaushe? Idza lam yajid al-ma'a, idan ba samu ruwa ba. Ka kokarta ka nemi ruwa ba samu, kuma ga janaba ta same ka. Baka da ruwa, baka da kuɗin sayan ruwan. Kamar a ce barka misali mutum janaba ta kama shi. Ga ruwa fiya wata na gan fiya wata amma bai da kuɗin saye. Ya zai sado su zai yi wanka? Barin su zai yi taimama? Ko roƙo zai yi? Roƙo zai yi taimama? Ya yi arwalla?
Ya iya tambaya.
A roƙo za ka yi?
To.
Idan bai son roƙo ya
A in bai son roƙo sai ya tambaya.
Wai dole ne sai ya roƙa a ba shi ruwa?
Ba dole ba ne.
Ba dole ba ne.
Ba dole ba ne.
Ba dole ba ne sai ka roƙa. Ko kuma kawai ka yi taimama ya yi. Saboda ba roƙon bai da kyau. To sai ce jawaz tayammum min janaba, ya halatta mana cewa mutum ya yi taimama idan janaba ta same shi. Kenan wannan hadisin kamar yana nuna cewa ba arwalla kaɗai ba ce ake ma taimama, har janaba. Idan dai ba samu ruwa ko janaba ma taimama za ka. Wa anna tayammum laysa khasan bil hadath al asghar. Ba arwalla kaɗai ake ma taimama, bal yakunu ma'a al hadath al akbar, har janaba. Wa qad dalla dhalika al Qur'an. Qur'an ma ya nuna mana haka ko? Ya nuna wannan nuna. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kuntum marda, idan kun kasance ba ku da lafiya, rashin lafiyar da za ta hana ka amfani da ruwa. Sharaɗi rashin lafiyar da za ta hana ka kai amfani da ruwa. Idan ka amfani da ruwan, cutar da kanka za ka yi. Cutar za ta ƙara bunƙasa, ko ka cutar da kanka har ya kai ka ga halaka, ga mutuwa. To wannan ba za ka taɓa ruwa. Shi ne mara zakin. Aw ala safarin, ko in kana cikin halin bulaguro. Yanzu bulaguro ba shi zai sa ka yi taimama ba, a'a, rashin ruwa. Me yasa aka amfani da bulaguro a nan?
Saboda lokacin balaguro akwai matsala ba mutum ya samu ruwa.
Saboda kana cikin halin bulaguro akwai matsalar ruwa misali. Kuma ruwa ya ba karanci misali, na da ruwa ne misali.
Na sha ne kawai.
Ko na sha da na ko ya kasance baka da suna sam sam.
Na'am.
To shine safar, aka ambato safar a nan. Ba saboda zatin sa. Aw jaa ahadun minkum min gha'it, ko ɗayan ku ya zo ya je ya bawali ya zo. Aw lamastumun nisaa, ko kun jima'i, shi lamastumun nisaa. Ko janaba ta kama ku. Falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiban.
Koma ga ƙasa tsarkakakka sai ku taimama. Shi ne sa'idan tayyiban. Ƙasan ma sai ta kasance akwai tsarki a cikin, ba mai najasa ba. Dan shi aka amfani da tayyiban. Wa zakara Allah ta'ala sababain li taharati at-tayammum, li taharati at-tayammum. Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan aya sai an mutu mana sababi guda biyu da suke jawo taimama ko? Ya kawo mana al-hadath al-asghar, arwalla tana sa ni mutum idan ya kasa ta yi taimama. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'it. Wannan shine arwalla.
Na'am.
Idan mutum ya bawali ya hito, me zai? Arwalla zai. Arwalla ta kama shi ko abin da ya kamata. Wasani al-hadath al-akbar. Na biyu kuma shine janaba. Aw lamastumun nisa, wa huwa al-jima', shine jima'i kenan. Kenan wannan hadisin farkon matsalar tashi yana mana bayani ya halatta mutum ya taimama idan janaba ta same shi amma ba ruwa a kusan shi. Na biyun kuma, anna kayfiyat at-tayammum min al-janaba misl kayfiyat at-tayammum an al-hadath al-asghar. Yanda zaka ma janaba taimama, haka zaka ma arwallan ma taimama. Duk ɗayan da su dace. Malam sai shiga kayfiyya, fa yadribu al-arda bi kaffayhi darbatan wahida. Ka taɓa ƙasa ko ka buga ƙasa da tafin hannayenka bugu ɗaya kawai. Bugu ɗaya. Sai mu je gaba, bugu ɗaya za a yi ko? Wa yamsah yadahu yusra ala batin kaffayhi al-yumna. Sai ka shaha, sai ka ɗauko wannan tafin hannun na hagun ko? Sai ka shaha tafin hannun da ciki. Shi ala batin kaffayhi al-yumna. Wa zahir kaffayhi, wa zahir kaffayhi, da wajen tafin hannun sai ka shaha su ko? Sai kuma wa wajhahu ko? Kaffayhi, wa wajhahu ne. Sa'an sai ka zo a fuska. Sa'an sai ka shaha fuska. Wajen da nake so. Wa yamsah yadahu al-yusra bi batin kaffayhi wa zahir kaffayhi wa wajhahu.
Na'am.
Da wajen tafin hannun kuma da fuskanka. Haka za ka sha, gaba ɗayan fuska za ka sha. Gaba ɗayan fuska.
Na'am.
Amma wannan nan ga yanzu kaifiya da ina ya fara?
Daga
Da tafin hannu ya fara. Sa'an nan sai ya zo hannu, sai ya zo fuska ko?
Na'am.
Za mu zo akan cewa wannan wawun nan ba ta nihi tartibi, ba ta nihi bi jerantawa. Wani bi za a ce ja'a Muhammadu wa Aliyu. Muhammad da Aliyu sun zo. Wa ya rige wani? Tana Aliyu ya rige zuwa.
Ba sani ba.
Amma sai a kawo suna Aliyu daga baya. Tunda wawu la taqtadi at-tartib.
Na'am.
Ba ta nufi jerantawa. To sai su kawo maka shi irin haka. Amma akwai wata ruwaya ta zo haka. Hada ma ja'a fi lafz Muslim. Wannan ita ce na lafzin Muslim wanda muka karanta shi farko. Ya fara tafin hannaye sa'an nan fuska. Ko? Wa inda Abi Dawud, thumma daraba bi shimalihi ala yaminihi wa bi yaminihi ala shimalihi ala al-kaffayn. Thumma masaha wajhahu. Shi ma shigen wancan ne. Na Isma'il, wa innama yakfika an tadriba bi yadayka al-ard thumma tanfuduhuma. Akwai wata ruwaya, ya ishe ka ka buga ƙasa da tafin hannayenka, thumma tanfuduhuma, sa'an ka kakkaɓe su. Thumma tamsah bi yaminika ala shimalika wa bi shimalika ala yaminika, sai ka shaha da tafin hannu dama, hagu akan dama, dama akan hagu. Thumma tamsahu ala wajhika, sa'an nan sai ka shaha fuskarka. Wannan ruwayat gaba ɗayansu ta yi guda suka yi ko?
Na'am.
Za ka fara da hannaye, tafin hannaye, sa'an nan ka zo ka shaha fuska.
Na'am.
Ba yi zance ba wannan ba. Me ake ce ma wannan? Zira'i ko? A larabcin ne kawai. Zira'i. Ba yi zancen nan. Za mu zo akan wannan hadisi can gaba. Nan ga kawai tafin hannu da fuska.
Na'am.
Yanzu jerantawa wannan ruwaya gaba ɗaya na Muslim da na Abu Dawud da na Isma'il duk sun gabatar da tafin hannu akan fuska. To za mu zo akan na biyu. Yace wa fi riwayat al-ula al-muttafaq alaiha taqdim mash al-yadayn ala mash al-wajh. A ruwaya ta farkon an gabatar da ni shafan hannaye, tafin hannaye ko?
Na'am.
Akan fuska. Amma wa fi thaniya inda al-Bukhari, riwaya ta biyu ta Bukhari, taqdim mash al-wajhi ala al-kaffayn. An gabatar da shafan fuska akan mi? Akan tafin hannaye. Sai yake ce wa hiya muwafaqa lil Qur'an. Wannan ita ce ta dacewa da Qur'ani, da karantarwar Qur'ani. Ta biyu kenan sai ka sha fuskan ka zo ka sha tafin hannaye. Ita ta dacewa da Qur'ani, ta zo daidai da Qur'ani fi qawli ta'ala, Famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Kun ga nan ga an fara da mi? Famsahu, ku shaha bi fuska da hannaye, tafin hannaye. Dama an ce aydikum ana ne tafin hannaye kawai. فقدم في الحديث مسح الوجه على مسح اليدين. Bukhari sai gabatar da shafan fuska akan bi shafan tafin hannaye, لأنه ظاهر القرآن, saboda Qur'ani haka ya zo. Wal muwafiq li tartibi fil wudu, ma da yake cewa shi kuma ya dacewa da yin tartibi a wannan. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Jerantawa a wannan daga ina ke fara?
Fuska.
Da hannu ake fara ko da fuska?
Da fuska.
A'a, da hannu ake fara ko da fuska?
Da fuska.
To wasu suka ce da hannu, ai an samu saɓani. Wasu suka ce da hannu ake fara sai a zo fuska. Nan kuwa ina zuwa, nan kuwa ma da ke wal muwafiq li tartibi fil wudu. Usaimin ma haka ya ce. Ya dace da mi? Jerantawa a cikin mi?
A cikin alwala, eh.
An fara da hannaye, an fara da fuska sa'an nan hannaye.
Na'am.
Na'am.
Cikin arkan ba.
Arkan ne. Cikin wajibai.
Cikin Arkan.
Na'am.
Cikin wajibai.
Da cikin wajibai. Aha.
Amma ita alwala
Fuska. Sannan
Aya, mu ɗauko aya.
Eh, arkan kin.
Eh, mu ɗauko aya ta jeranta. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Yawwa, shine ake wa aydiyakum. An fara da mi?
Da Na'am.
fuska, sannan aka zo. Sannan aka zo. Yanzu zancen hannu wanda suka kawo su ba su yi zancen tafin hannu ba, hannu guda suka bugu ne suka gaba ɗayan sa daga nan har zuwa suka fassara. Da na rubuta. Ka san idan ka zo za ka wanke hannun, ka wanke tafin hannu, ka wanke fuska, za ka wanke wannan hannu, ai sai ka sa wannan. Shi ne ma'ana. Wai dan a gane matsalar ta fito. Kake tsammanin cewa tartibi a arwalla da tafin hannu ake fara. To ya ne kuma nan garin aka zo aka ce da fuska aka fara? Eh, rukunan da an sani, amma duk dai hannu ne. Na'am, wa alaikum salam.
Wataƙila ko abin da ne malamai suke ba da. Misalin wanke hannu ma cikin alwala da za ka fara shi. Ka akwai wani abu ka wanke hannu amma bai cikin
Eh, shi ne ake ci akan.
To kuma shi ma cikin taimama, na biyun sai ka kakkaɓe. Dan ka shafa fuskar ka, sannan ka shafa fuskar.
Eh, haka ne.
Sannan ka kurkura. Amma wacce ai ita kuma sai ka fara.
Shi ruwa Bukhari ya kawo, ai zancen ƙasa kai taɓa fuskar nan, ai wani ijtihadi ba a san ko da mai annabi. Annabi umarni ne aka bashi daga Allah subhanahu wa ta'ala ya haka ko saboda ƙasar ce. Ai malamai sun yi tattauna akan wannan abu. Ba a san ko da me ba. To abun a ne yake a cikin duhu. Ba dan ƙasan ba kaɗai aka ce annabi ya dan kai taɓa fuskar shi. In ba haka ba, in kai ka zo da su da ba ya taɓa ƙasan, ba ya taɓa goshin ka ba. To ka ji. Ba a san bi ta'abbud ba ne ba ko saboda ƙasan ba. Amma dai kawai mu gane cewa tartibi ayat cika su uku rukunan wanda aka yi su, an fara da fuska sa'an nan hannaye. Haka za mu karanta shi. Ina wa shi ne ya dace da Qur'ani ya tartib fil wudu haythu yuqaddam ghasl wajh ala ghasl yadayn, yayin da za a gabatar da ni wanke fuska akan mi wanke hannaye. ولأن أكثر الروايات في حديث عمار بتقديم الوجه. Kuma ruwayoyin gaba ɗaya na Ammar wanda suka zo daga Ammar bin Yasir sun gabatar da shafan fuska cikin taimama, sa'an nan ka zo ka shafa mi ga hannayenka, ba saboda ƙasa kaɗai ba, wannan ibada ce kawai. Amma ruwa taqdim yadaini, li'anna alwaw la yalzam an takuna li tartib. Ruwa ta zo cewa a gabatar da hannaye na Muslim, wawu suka ce ba ta nuna cewa wajibi a yi tartibi, ba ta tartibi ba ce. Yadda na bayyana muku farko, da aka ce wani ja'a Muhammadun wa Aliyun, ba muna nufin Muhammad ya zo ba sa'an nan Ali ya zo ba, a'a, tana Ali ya rige shi zuwa.
Na'am.
To nan masu Muslim da su Abu Dawud gaba ɗaya suka ce a shaha tafin hannu wa alwajh, sa'an nan fuska ko? To sa'an nan waw ɗin ba ta nuna cewa sai ka shaha tafin hannu. A'a, ba tartibi take ne. A shaha, shahan da za a yi. Amma da fuska za a fara sa'an nan hannu. Wannan shi ne inganci, cewa idan za a yi shaha a fara mi shaha fuska, sa'an nan ka zo ka yi da sa shaha akan tafin hannaye. Ya yi inganci. الحديث يدل على جواز تخفيف الغبار الكثير Hadisin da ya baka daman cewa ko ya hallata ma ka rage ƙuran nan wadda ya rata a hannunka, tafin hannayenka, min darbil ard, saboda ka taɓa ƙasai, bin nafhi, tare da ka busa ko cikin ruwa ta Musulmi ko suma mas'al wajhi wal kaffaini, sa'an ka shaha fuskanka kuma ka shaha tafin hannaye. Wa qad bawwa Bukhari ala hadis Ibn Abi Abza wa fihi ruwaya mashhura babu tayammum hal yunfaqu fihi ma. Bukhari lokaci yayi ruwaya daga shi wannan babu, sai shi babu tayammum hal yunfaqu fihi ma, babin da ke bayani akan tayammuma, shin ana busa a cikin tafin hannaye ai uf ko ba ai? Sai kama ana busa. Na ga wani ya haka yi ake da ruwa ta zo ana yi da ka buga haka sai da wannan kora-koran nan da kasan da yake ka rage shi kaɗan. Ya ana yi, ya halatta. Ai mun karanta shi ko?
Akwai da tambaya wurin.
To, tambaya. Aha.
Inda ya ce can cikin matanin hadisi, inda ya ce summa masaha shimala alal yamini.
ثم مسح الشمال، نعم، ثم مسح الشمال على اليمين.
Kenan shi ko da da fuska za ka fara sai ka yi shi.
A'a, tafi hannaye, masa shimal ala yamin, tafi hannaye, a sai ka yi shi.
Sai ko da da fuska za ka fara sai ka yi shi.
Sai ka yi shi, tabbas.
Sai kuma ka komo ka yi ma.
Na'am, tafi hannaye da ciki ko?
Eh.
Eh, sai ka haka, sai kuma ka sha.
Kuma lokacin da zan fara shafan fuska.
Ka sha fuskar ko? Wannan ai ruwa ta wannan ta gabatar da sha hannu akan fuska. Eh, shine matsalar, ta gabatar da sha hannu. Ruwa ta Bukhari ita ce ta gabatar da wa wajhahu wa kaffayhi, ya fara da fuskar sa su. Allah mun ka gane ko sai.
Eh.
Ruwa ta Bukhari ta yi inganci, ta fara da fuska sa'an nan da hannaye. Sai hadisi na gaba, bayan sifatin ukhra litayammum, bayani wace sifa kada wace kada siffa ta na taimama. Yake cewa wa an Ibn Umar, an kawo hadisin daga Ibn Umar, qala qala sallallahu alaihi wasallam at-tayammum darbatan. Wannan zancen taba kasa yake, bugu bugu za a ce mishi ko yawa bugu kasa ke. Yace at-tayammum, ita taimama bugu guda biyu ba ɗaya ba. Nan wannan hadisin ne Ibn Umar kenan, idan ka bugu ɗaya sai ka ƙara ko zai kawo mana shi darbatul wajh. Wannan ya fara fuska, bugu ɗaya za ka yi na fuska ne, ka keɓe fuska da bugu ɗaya ko. Wa darbatun lil yadaini ila al mirfaqain, kuma bugu na biyu na tafi hannaye guda biyu har zuwa ma har zuwa nan gwiwa ko har zuwa. Wannan shi ne wanda Malikiya suka rubuta shi ne, wanda muka rubuta shi mu ana. Amma dai hadisin bai da inganci, shi ne ba marfu ba ne, hadisi mawquf ne akan Ibn Umar. Za mu karanta shi. Yace was sahihu annahu mawquf. Yau rawa Daraqutni ko sai ce was sahha al a'immatu waqfu. Ma abocin malaman, ma abotan sanin hadisi sun ce wannan hadisin zance ne na Ibn Umar, shi ne ake cewa mawquf ko. Akwai hadisi marfu', mawquf, maqtu' ko. Ya ce hadisi marfu' shine wanda zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce hadisi mawquf zancen sahabi. Ya ce maqtu' zancen tabi'i ko. To wannan hadisin zance ne na Ibn Umar, na Abdullah Ibn Umar. Shine ce wasaha al-a'immatu, ay ma abotan sani ilimin hadisi sun ce wannan hadisi mawquf ba daga Annabi ba, wanda yake daga Annabi wancan wanda yake gabata. Darbatun wahida, darbatun wahida, bugu ɗaya ake, kuma tafin hannu ne da fuska kawai ake sha, shi ke. Sai to sahih annahu mawqufun ala Ibn Umar. Abin da ya inganci a cikin wannan hadisin zance na Ibn Umar. Qala Daraqutni wa waqafahu Yahya bin al-Qattan wa Hushaym wa ghayrihima wa huwa as-sawab. Daraqutni da kansa yake cewa ai Yahya bin Qattan bin Sa'id al-Qattan babban malamin hadisi da Hushaym gaba ɗaya su manyan malamai na hadisi suka ce wannan hadisi zance nawa?
Na Abdullahi bin Umar. Sun masaka bi sanadi, sai kawo sanadinsa gaba ɗaya shi da wa qala Ibn Abi Hatim, Abu Ibn Abi Hatim shi babban malamin masanin hadisi, sa'altu Aba Zur'a, Abu Zur'a shi ma babban malami ne masanin ilmin hadisi, عن حديث رواه محمد بن ثابت عن نافع عن ابن عمر، haka sanadin, عن النبي صلى الله عليه وسلم في التيمم ضربتين، قال هذا خطأ. Abu Zur'a ya ce wannan kuskure, wannan hadisin kuskure na akan annabi, inna ma huwa mawquf, zance ne nawa? Na Abdullahi bin Umar, bai tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wala hujjata fi hadha al-mawquf, ma da yake ce ba hujja a cikin wannan hadisin mawquf. Me yasa? Sai ka wannan me yasa? Sai ce da annal hujjata fi ma rawa as-sahabi la fi ma ra'a idza khalafa an-nass. Saboda hujja cikin abin da sahabi ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nakalto daga annabi, ya ce muna annabi ya faɗa, ba abun da ya ba da ra'ayinsa ba, ballantana idan ya saba ma nassi. Shine matsala. Yanzu wannan bai saba ma nassi? Nassin da ya gabata na Bukhari da Muslim, wannan hadisi ya saba. Ya ga wani kala daban, ya ce su ce idza khalafa an-nass, ya saba ma nassin da ya gabata. وقد تقدم في حديث عمار أن التيمم ضربة ضربة واحدة. Ya gabata cikin hadisi Ammar, tayammum bugu nawa ake? Ya kawai ya ta isa. قال الحافظ ابن حجر من wannan littafi ke cewa إن الأحاديث الواردة في صفة التيمم لم يصح منها سوى حديث أبي جهيم وعمار. Duk hadisi wanda suka zantawa akan kaifiyar tayammum ba wanda ya inganta cikin su. Kun ga daga cikin wannan hadisi akwai wannan hadisi bai inganta. Sai hadisi na Abi Juhaym da Ammar bin Yasir da yanzu karanta su. Amma ya ce wa ma adahuma fa da'ifun. In ba su ba hadisi guda biyu mun san na Ammar yanzu mun karanta shi. Amma in ba su ba fa da'ifun, ko hadisi kasance mai rauni, aw mukhtalafun fi raf'i wa ko an samu saɓani cewa hadisi na annabi ko na sahabi ko ra'ayin sahabi ne. Amma wannan hadisin abin da ya inganci ra'ayi na Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar kenan, ba za a aiki da shi ba akwai nassi. Ya sahabi idan ya kawo zancensa, idan akwai nassi to ba aiki da zancensa, sai idan ba nassi. Maliki cewa alhadith dalil ala anna tayammuma yakunu bi darbatayn, darbatun mash wajhi wa darbatun mash kaffayn. Wannan shi ne fa'idar hadisi, yana nuna cewa taimama bugu biyu akwai a cikin ta, bugu na farkon na fuska, na biyun kuma na tafin hannaye ko na hannaye. Wa bi hadha akhadha man qala inna tayammum bi darbatan. Akan wannan hadisi akwai malamai da suka dogara a kansa, sai suka tai a kansa, suka ce ai idan za ka yi taimama to sharaɗi ne sai ka yi bugu biyu, ɗayan na fuska, ɗayan na hannu. Wa huwa qawlu Shafi'i, zance na Shafi'i kenan, mazhab Shafi'i sun ta kansa, wa ashabu ra'ayi suna Abu Hanifa, Ahnaf. Amma bai kawo na Malikiya ba nan, ban san ko da me ba. Malikiya ba sai akan haka yawa, bai kawo na Malikiya ba. Malikiya ma haka shi tana ya mafi inganci, Allah a'lam. Me yasa wai malam bai kawo Malikiya ba? Tana ya mafi inganci a wajen Malikiyan ma wancan mafi inganci. Wani bi mazhaba suna zance biyu, suna da zance guda biyu. Na'am, a ba su ba ne ba, na ji ashabu ra'ayi yawanci Ahnaf, Abu Hanifa.
Na'am.
قال ابن قدامة، الله أعلم me yasa bai kawo Malikiya. Ibn Qudama yake cewa al-masnu' inda Ahmad at-tayammum bi darbatin wahida. Sunna a wajen Imam Ahmad, Hanabila kenan, shi tayammuma bugu ɗaya ake yi. Fa in tayammama bi darbatayn jaza. Imam Ahmad Hanbal a wajensa idan mutum ya yi taimama da bugu biyu ya halatta. In ji Imam Ahmad ya halatta. Amma wajen sunna kyan ɗaya ce, bugu ɗaya kawai. Wa qala Qadi Iyad al-ijza yahsulu bi darbatin. Idan ka taimama da bugu ɗaya shine isa ya wadatar. Wal kamalu darbatani. Qadi Iyad ina tsammani malami ba maliki ne, ina tsammani, ban tabbatar ba, amma ina tsammani. Al-Qadi Iyad bi kitab Ash-Shifa. Ash-Shifa
wannan. Maghrib ɗin nan.
Tana yiwa ba maliki. Dan shi ya ce wal kamalu darbatan. Abin da ya dacewa a wajensa bugu biyu. Amma da maliki ce mafi inganci al-iqtisar, mutum ya taƙaita ala darbatin wahida, bugu ɗaya ya isa, wadda hadisi Ammar ya bayyana shi.
Shi ya dace. Fa'ida ta gaba da hadith da ala anna tayammum fil yadayn yamtaddu ila al-mirfaqayn. Hadisi na Ibn Umar ya nuna cewa taimama, idan zaka taimama zaka sha tafin hannayenka da har zuwa ga gwiwa hannu, su ma sun shiga ciki yadda Malikiya suka. Sai shi وقد ورد في حديث عمار في صحيح يذكر الكفين بذكر الكفين. Amma a cikin Bukhari da Muslim sun kawo hadis amma sun take ta ne akan bi tafin hannaye kawai. وورد عند أبي داود من حديث سلمة بن كهيل الكفين والوجه والذراعين. Amma wajen Abu Dawud ma akwai wannan hadisin nan na Ibn Umar, har wajen Abu Dawud, cewa taimama idan za ka yi taimama sai ka sha hannaye da fuskanka, tafin hannaye ke da fuskan kuma da hannaye da hannu da zira'i ke. Kuma yawancin Malikiya suna itimadi akan Sunan Abi Dawud, suna riko da shi sosai. To wajen Abu Dawud ma ya kawo wannan sifa, shahan kenan gaba ɗaya hannaye za ka yi ko da fuska. والصواب, amma mafi inganci, akwai hamma zuwa ma da ya ambata, akwai hamma waɗansu ce har zuwa hammata, shahan zai kama daga nan har zuwa hammata.
Na'am.
Duk da saɓanin na malamai, amma da mafi inganci kawai ka tike ta kan tafin hannaye, ya kawo shi.
Na'am.
Ya ce والصواب أن التيمم يكون في الكفين فقط. Wannan shi ne shahan kawai ka sha tafin hannayen guda biyu ya isa, ba sai ka ci gaba, saboda wancan hadisan duk ba su inganta ba. Nan za mu take ta akan nan, sai mu ci hadisi na gaba. التيمم رافع للحدث بمنزلة الوضوء. Shi taimama zai ɗauka matsayin arwalla. Yanda idan ka arwalla ka iya yin salloli, to haka idan ka taimama, idan ka ma nafila taimama misali, za ka iya yin sallan azhar da ita.
Na'am.
Ba taimama kai nafila kan ma taimama?
Eh.
To ya halatta ka yi sallah da wannan taimama, kowace sallah ya halatta. Kamar arwalla.
Na'am.
Yanzu idan ka arwalla za ka yi nafila 11 misali da rabi, sai ka arwalla ka yi raka'atul duha. To wannan arwalla ba akwai ta ba?
Eh.
Idan sallar azhar ta zo za ka yi ita ko ba?
Za ka yi ne.
Yawa, to haka taimama. Amma wasu malamai tana da Malikiya su ce a'a, taimama kawai sallar ɗaya za ka yi ita, idan nafila ce shi ke, ko sallah ɗaya, bai halatta ka yi sallah biyu ba. Wai ka yi sallah azhar taimama ɗaya, kuma ka zo ka yi sallah al'asr, ko ka yi nafila da ita, ka zo kuma ka yi sallah farilla da ita. Su a wajen su bai halatta ba. Wannan hadisi ya nuna cewa ya halatta. Matsayin su ɗaya da duk abin da za ka iya yin da arwalla. Yawa, idan ka taimama ka zo ka sallar maghrib, kana zaune ba ka samu ruwa ba, amma sharadi sai ka samu. Sai ka samu ruwa shi kenan babu a taimama, taimama ya rushe. Misali ka taimama sallar maghrib, kana zaune ba ruwa, ba ruwa har sallar isha'i, sai ka yi sallar isha'i da taimama.
Na'am.
Amma idan kana zaune ga ruwa na ya shigo, sai ka tashi ka yi gida.
Eh.
Ko ka ji labarin an ce ga ruwa, ga ruwa can waje, wanda taimama shi ke ya rushe, babu shi. Ya zama a matsayin babu. An gane zancen?
Na'am.
Yana zance da ake akan cewa ba samu ruwa ba, to ya halatta ka yi, ba sai ka sake wani taimama. Kamar mutum ne idan janaba ta kama shi, ya yi taimama sai sallah, sai ya zo gari, zai sake, zai wankan janaba ko ba zai wankan janaba?
In ya samu ruwa.
Ya zo gari ya samu ruwa.
Ai, shi kenan sai ya
Sai. Amma idan bai same su ba, Ci gaba sai.
sai kawai sai ya ci gaba kawai.
Sallar shi waccan ai tana nan, ba sai ya sake.
Tana, a sallah ba sai ya sake. Ya sallah ba sai ya sake. Sallar da ka salamce ko a lokacin da in dai ka san, za mu zo akan hadisi, da ka salamce an kama ruwa shi kenan. Amma kana tsakiyan sallah ka ganga ruwa na ya zo, akwai saɓanin wani.
Eh.
Yanke sallar za ka yi ko ci gaba da za ka yi, za mu zo akan shi ma.
Na'am.
Za mu zo akan shi.
Gaskiya. لو الإنسان يعني استيقظ في جنابة وهو في شدة البرد، لا يستطيع أن لا يستطيع أن يغتسل.
يتوضأ. أن يستحم.
نعم.
أن يغتسل. أيوة.
هل يجوز له التيمم؟
هذا هو ما نتحدث عنه. أنت ما تفهم صح. هذا كل ما تحدثنا عنه. موضوعنا حوله.
Na'am.
أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء.
ها؟ لامستم النساء ما معناه؟ أي جامعتم النساء، أصابتك الجنابة ولم تجد الماء فتيمموا صعيدا طيبا. نعم، تتيمم خلاص.
عدم وجود الماء.
عدم وجود
إذا الماء هو موجود.
الماء موجود.
ولكن خفت من البرد.
لا، ما في بأس، خفت من البرد ما في بأس، تتيمم.
يعني شدة البرد.
نعم، شدة البرد. ها هو الماء. Tambaya ce yake, ya ce yanzu idan janaba ta same kuma ruwa mai sanyi ne, kana tsoron cewa idan ka wanka ya cutar da kai, shin taimama za ka yi ko wankan za ka yi? A taimama. Ruwan ne in ka wanka ya cutar da kai, taimama za ka yi. Amma idan kana da yaƙini bai ma komai, ba zai kamar sanyin mu na yanzu, wannan sanyin mu na yanzu, wannan taimama wanka za ka yi. Sai dai majina ta kama ka, majina kawai za ta kama ka, ba ka wahala kwana 3, kwana sati ɗaya, amma idan ka yi tsoro za ka hallaka, ba majina kaɗai ba. Wannan wanka za ka yi. Sanyin mu bai kai ba da zai hana mu wankan janaba, sanyin mu bai kai ba. Amma idan ka je waɗansu ƙasashe, Turawa misali, akwai sanyin da zai hana ka wankan.
Na'am.
Na'am. Na'am.
Yace mutum ma shi ma wani ma yana da dama da ɗan taimama.
Tabbas idan kana da to za mu karanta wannan hadisi. An Abi Hurairah qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam: as-sa'id. Ai akwai lokaci ko?
Minti 4.
Minti nawa?
4.
Minti 4. Mu karanta matanin sai mu tsaya. An karɓo wannan hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, yarda Allah subhanahu wa ta'ala tabbata a kansa, qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ke cewa as-sa'id wudu'ul muslim. As-sa'id shine kasa, at-tayyib, wace ruwa ta Abu Dawud, as-sa'id at-tayyib, ya kasance kasa ma mai tsarki ba mai najasa ba. Wudu'ul muslim, arwalla ce ga musulmi. Idan ka taimama akan su tamkar ka arwalla, shi da arwallan duk ɗaya ne. Wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin.
Na'am.
Ko da ya zauna tsayin shekara 10 bai samu ruwa ba. Kawai taimama ka zaka je, zaka je, har lokacin da zaka samu ruwa. Fa iza wajada al-ma'a falyattaqillah. Amma idan ka samu ruwa, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, shine falyattaqillah wal yumassahu ko wal yamassuhu basharatahu, wal yumassahu basharatahu. Ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ruwa ya taɓa gangan jikin nasa. Rawahu Bazzar. Bazzar ya rawaito wannan hadisin, wa Sa'ib al-Qattan, Yahya bin Sa'id al-Qattan ya rawaito wannan hadisi, ya inganta shi. Walakin sawwaba Daraqutni irsalahu. Daraqutni ya ce wannan hadisi mursal. Ai mun san hadisi mursal ko?
Na'am.
Me hadisi mursal? Wa zai ba mu ta'rif hadisi mursal? Mai Baiquni yake cewa wal mursalu minhu sahabiyyun saqat. Wal mursalu minhu sahabiyyun saqat. Amma malamai sun mai raddi. Yake cewa ai yanzu an ce hadisi mursal wanda babu sahabi. Aka je wajen sahabi kawai aka tsallake shi aka ce qala Rasulullah, wannan shi hadisi mursal.
Daga tabi'i.
Amma ba haka ba ne. Hadisin mursal wanda babu
wanda ya kai ga
wanda ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an hidda shi ba san ko waye. Sahabi ne ko ba sahabi ba sani.
Na'am.
Idan an san tabbas sahabi ne, hadisin ya inganta.
Haka ne, dan saboda
amma ba a san ko waye. Tabi'i ne zai jingina shi bai ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabi'i.
Na'am.
Bai gani Annabi ba, ko ya gan sahabi, to sai ya rawaito shi zuwa ga Annabi. Ya daga shi ya jingina zuwa ga Annabi. Wannan shi hadisin mursal.
Na'am.
To ba a san wannan tabi'i ba. Daga sahabi ya rawaito wannan hadisi ko daga wani. Waye wannan mutum waye shi?
Na'am.
Ana buƙatar shi a san shi. Tunda mazajen isnadi gaba ɗaya an san tarihin su. Idan makaryaci ne an sani, hadisi bai inganta ta hanyar makaryata.
Na'am.
Idan mutumin kirki ne kuma an sani. To ba a san ko waye. To dan shi a ce hadisi mursal da'ifi. To shi dan shi wannan sawwaba ad-Daraqutni irsal. Daraqutni yake cewa wannan hadisin dai mursali ne. Amma dai akwai mursal wanda ake aiki da su. Ina ji nan za mu tsaya, sati mai zuwa sai mu tashi a kansa, sai mu yi nasa hadisi. Na'am, wa li Tirmizi, yawwa. Wa li Tirmizi an Abi Zar nahwuhu wa sahahahu. Tirmizi ma rawaito irin wannan hadisi amma ya inganta shi. Yace hadisi sahih. Hadisin bai da matsala, mursal ne amma ana aiki da shi. Allahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.